الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Asabar 24 ga watan Zulhijja a shekara ta 1443 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan bakwai a shekara ta 2022 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 150. Yau muke dawowa hutu na babbar sallah, kuma in ba a manta ba, kafin mu tafi hutu muna karatu cikin Kitabul Hajj. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 815, haka ne? Babu istihbabi taqdimi daf'i dha'fati minan nisa'i wa ghairihinna ko min Muzdalifata ila Minan. To da haka za mu tashi babin da ke biye wa wannan. Malai ce babun ramyu jamratil Aqaba min batnil wadi wa takunu Makkata an yasarihi wa yukabbiru ma'a kulli hasa. Babin da yake bayani akan jifan jifa ko yin jifa wanda ake yi a aikin haji, wanda ake kira da Jamratul Aqaba, wanda muke cewa jifan shedan da Hausa ko? To yin wannan jifa idan mutum zai yi min batsanil wadi, zai yi shi yana daga cikin zaza kwazazzabo, domin a da wajen tudu da kwari ne, da haka za ka kasance kana daga cikin kwarin sai ka yi jifan. Amma yanzu zamani ya yi zamani, an gyara wajen, an cike dukkanin wani tudu, an ma yi masa abu mai kama da kwalta, da haka yanzu ba za ka ga kwarin ba. Malam yana magana ne akan yadda wajen yake a asali, ba wai dai yadda wajen yake ba a yau. Kamar in ana karantar da kai hadisan masallacin Annabi lokacin yana raye, za ka ji an ce maka masallacin yana zuba saboda rufinsa a wancan lokacin da ganyen dabino ne. Yanzu kuwa fa, yanzu baya zuba. Da haka in ka karanta a littafi, ƙila za ka jahilci abin in ka gan shi a fili. To haka duniya take, tana ci gaba, kuma ire-iren waɗannan abubuwa canja su ba laifi ba ne a addini. Don yanzu an yi wa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama tile, ba ka cewa an yi bid'a ko an yi laifi, ko ba haka ba? Dan an sa lasufika ba ka cewa an yi bid'a ko an yi laifi, sai dai in baka gane ba, sai dai in baka da ilimin addini, baka da rariyar tantance tsaba da tsakuwa. Akwai abin da bid'a take shiga, akwai abin da bid'a ba ta shiga. Bid'a tana shiga addini ne, ba ta shiga al'ada. A al'ada ba bid'a, a addini ake samun me? Bid'a. A raƙuma ake samun amale, a shanu ba amale. Ka fahimci wannan yaran? Yawwa. To amma waɗansu sai su cakuɗa lamari, sai su ɗauko maganar al'ada sai su ce to ai nan ma bid'a. Bid'a ba ta shiga al'ada. Idan ka ce bid'a tana shiga al'ada, ma'ana yanzu ka ce shan fura ta zamani ya zama bid'a, sai dai a sha fura irin ta da. Nono na zamani yanzu wanda ake yi daga da waken soya ya zama bid'a, sai dai a sha nono asali wanda ya fito daga hantsar shanu. Wannan al'ada ce. Ko cin tuwo da miya, yanzu ana sa magi, ana sa onga. Da iyayenmu babu magi ba onga, haka suke cinsa da abin nan da daddawa batso ko da mangul da manda, haka aka sha miya a da. Yanzu kuma dan zamani ya zo sai ka ce an yi bid'a. A'a, su ma in kai baya can, su ma iyayen baya can ba haka suka ci abinci ba. Almuhim, bid'a ba ta shiga al'ada, bid'a tana shiga addini ne. Duk abin da ka zo da shi da sunan addini, in asali babu shi a addinin, to shine ake cewa kai bid'a. Sawa masallaci lasbika al'ada ce. Yanzu da wani zai cire lasbika daga masallacinsa, sai ka ce yayi laifi?
Me yasa ake sa lasfika a masallaci? Bukata ce dan mutane su ji. To a da babu lasfikar, kuma a da akwai wata hanyar da mutanen da suka yi amfani da ita a madadin ta lasfika. A da za ku ga hasumiyar masallaci a waje, matattakala ake mata ta waje. Me amfanin matattakala ta waje? Saboda a hau ai sama ai kiran sallah. To yanzu a madadin ka je ka hau hasumaya kai kiran sallah, sai kai zaman ka a ƙasa, lasifika ta wakilce ka, bututun shi ya hau saman a madadin ka. Dan kar ka je garin hawa da sauka ka zame ma wata ranka ji ciwo, shi bututun sai a makala ya wakilce ka. Da haka ba wanda zai zo in dai ya san ka'idoji na addini, yana fahimtar karatu, ya ce ai sa lasifika ma a masallaci ai bid'a ne, ai a zamanin annabi babu. To waye ce maka masallacin da aka sa lasifika yafi wanda ba a sa ba? Waye ce maka ladan lasifika kaza ne? In kuma ba a sa ba ana da zunubi? Waye gaya ma haka? To inda matsalar take kenan. Kai ka kawo waɗansu abubuwa da sunan addini, ka ba su falala, ka ba su lada, ka ce ma wanda bai ba maƙiyin annabi ne. To ai kaga kayi matsala. Da ca kai bikin shekara ne kake yi, ya baka da kayanka, ko ba haka ba? To amma inda matsalar take, ka ce addini ne, to in ka ce abu addini ne, dole ka samu masa aya, dole ka samu masa me? Hadisi. In ko ba haka ba, ba zai zama addini ba. To da haka dai wannan waje da ake jifa, zamani yayi zamani, yanzu an caccanja gininsa, an gyara wajen don buƙatar mutane, don abu yawa mutane sauƙi. Da haka malam yana magana ne akan yadda wajen yake a can da. Za ka yi shi daga cikin kwari a lokacin da za ka yi jifan. Yanzu in ka je ba za ka ga kwarin ba, to amma duk da babu kwarin sai ka tsaya a wajen dai da da kwarin yake, duk da yanzu an yi ciko ya zama ba kwari ba. Ka gane wannan? Wata kunu makkata, maka sai ta zamo an yasarihi, a hannun daman mai yin jifa. An gane ko? Maka za ka sa ta a hagunka, a hagunka. Wa yukabbiru ma'a kulli hasatin, kuma duk lokacin da zaka jefa tsakuwa ta jifan sai ka ce Allahu akbar. An gane ko? To wannan shine abin da za mu karanta cikin wannan babi, wanda shi ma yana daga cikin ayyuka na aikin haji. Hadisi mai lamba ta 816, hadithu Abdullahi ibn Mas'ud an Abdurrahman ibn Yazid. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ta hanyar Abdurrahman dan Yazid, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce rama Abdullahi min batnil wadi. Abdullahi dan Mas'ud yayi jifa yana daga cikin kwazazzabo. An gane ko? Fakultu, sai na ce da shi, ya aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, inna nasan yarmunaha min fawqiha, sauran mutane suna yin jifa daga tudu, kai kuma na ga ka shiga kwari da za ka yi jifa. Faƙala, sai ya ce, wallazi la ilaha gairuhu, na rantse da babu sarkin da ya cancanta a bautawa in ba shi ba, ko sai shi, shine Allah kenan ko? Domin rantsuwa kana da damar ka ce na rantse da Allah, ka kira sunansa ƙarara, kana kuma da dama ka yi rantsuwar da wata sifa tasa a madadin suna. Ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wannan sifarsa ce. An gane ko? Kamar yadda Bahaushe ne yakan ce na rantse da mai mana ruwa da iska, kaga wannan aikin Allah ne. Na rantse da wanda ya busa min rai, wannan aikin Allah ne. Ba dole sai ka ce na rantse da Allah ba, ko wata sifarsa ka kira an dai san shi kake nufi. Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. To da haka ya ce na rantse da babu abun wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi. Hadha maqamul ladhi unzilat alaihi suratul baqara. Wannan shine wajen da aka saukarwa da annabi suratul baqara. Yana nufin wajen jifa. To ana nufin aka saukar da ita duka? A'a, aka saukar da ayoyin da suke magana akan aikin haji na cikin suratul baqara. Na ba ta an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikin haji, Allah yake masa wahayin ga yadda aikin hajin zai kasance cikin ayoyin Qur'ani. Daga cikin ire-iren wannan ayoyin akwai waɗanda suna nan da yawa a cikin suratul baqara wanda suke magana akan aikin haji.
To haka Abdullahi dan Mas'ud yake nufi. Da haka nan yayi itlaqil kull ma'a iradatil juz'i, ya ce an saukar da suratul baqara ba yana nufin duka ba, wani sashinta. Ina fata an gane. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malaman suka ce daga cikin ayoyin da suka sauka a wannan waje akwai faɗin Allah wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, domin su waɗannan ayoyin suna magana ne akan kwanakin Mina, 11, 12, 13, kwanakin Mina. To da haka waɗannan kwanakin kuma a lokacin annabi yana tsaka da su ayoyinsu suka sauka. Da haka Ibn Mas'ud yana nufin ayoyin da suka yi magana akan kwanakin Mina, a nan aka saukarwa da annabi su, shine wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, wanda wannan ayoyin suna cikin me? Suratul Baqara. To cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya rantse da wanda babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, a nan aka saukarwa da annabi suratul Baqara, shin ya ba da amsar tambayar da aka yi mai? Shi yayi jifa ne a cikin kwari, sauran mutane kuma suna yin jifa ta tudu, kuma aka ce masa sauran mutane suna yi a tudu, kai kayi a kwari. Shi kuma sai ce na rantse da sarkin da babu abin bauta da gaskiya sai shi, a nan aka saukarwa da annabi suratul Baqara. To ya ba da amsa? Eh, ya ba da amsa a dunkule amma ba a fayyace ba. Ma'ana ina sane na yi, bari in ga nuna maka ma na sani, inda ka ga na tsayan nan, nan annabi ya tsaya yayi jifa, kuma a wajen aka saukar masa da ayoyin suratul Baqara na aikin haji.
Ba da lada.
Magana ce wacce dole sai da ilimi, sai da fahimta zaka gano. Ila wani ya ce to ai bai ba da amsa ba. A'a, amsar ya bayar tun daga tushe. Kamar kai ne kuke musu da wani ya ce wani baka ci abinci baka ce wallahi na suɗa kwano. To me kenan? Ce to ai bai ba da amsa ba, cayi ya suɗa kwano. A yo, me yake jawo a suɗa kwano? Cin abinci. Cin abinci. Ina fata an gane wannan. Da haka Ibn Mas'ud ya amsa wannan tambayar da aka yi masa. Abin da yake nufi, eh, ina sane da inda na tsaya na yi, wajen nema annabi ya tsaya ya yi, kuma ma ƙarin bayani a wajen nema aka yi masa wahayin suratul Baqara na ayoyin wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Hajj, babu ramyil jimari min badanil wadi, hadisi mai lamba ta 817, hadithu Abdullah ibn Mas'ud, shi ma dai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Anil A'mash, ta hanyar Imamul A'mash, qala ya ce sami'tu al-Hajjaj yaqulu alal minbari, na ji al-Hajjaj yana karantawa akan minbari as-surata allati yudhkaru fiha al-Baqara, yana karanta suratul Baqara. Abin nufi yana karanta ayoyin da suka yi magana akan hajji na cikin suratul Baqara. Shi ma nan min babi itlaqil kulli ma'a iradatil juz'i. A larabci akan faɗi magana gaba ɗaya ana nufin ba duka ba, wani sashi. An gane ko? Kamar yadda annabi Nuhu ya ce wa inni kullama da autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. An gane ko? Da kuma faɗin Allah wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykumul anamila min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum. Annabi Nuhu yana faɗar irin rashin mutuncin da mutanensa suke masa in yana wa'azi. Yace duk lokacin da na kira su dan su zo su yi aikin ƙwarai, Allah ya ji kansu, sai su ɗauki ‘yan yatsun hannuwansu sai su danna a kunnuwansu. To a nan ya ce ‘yan yatsun hannuwa, shin ‘yan yatsun hannuwa duka suna shiga kunne? Ba sa shiga. Yana nufin ɗan yatsa ɗaya, amma sai itlaqil kull ma iradatil juz, domin ‘yan yatsu gaba abin da yake so ya isar na saƙo kawai sai su toshe kunne. To ‘yan yatsu duka ba sa shiga kunne bare su toshe su hana jin magana. Ɗan yatsa ɗaya ne ke iya shiga dan ya toshe ya hana jin magana. Duk da waɗansu malaman suna da tawili, suka ce abin da Nuhu yake nufi, tunda mutanen da yawa ne ba ɗaya ba, kowane ɗaya sai ya ɗau ɗan yatsansa ya sa a kunnensa. To kaga in haka ne ‘yan yatsu da yawa an sa a kunnuwa da yawa.
Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. To haka nan Allah yana gaya mana irin kiyayyar da kafirai suke mana. Munafikai, wa idza laqukum qalu amanna, in suka gamu da ku sai su ce muna tare da ku, mun yi imani. Amma wa idza khalau, in suka ba da baya inda ba kwa nan, addu alaikumul anamila min alghayz, sai su tauna yan yatsu saboda jin haushin ku. Ka san idan mutum yana jin haushi har ne cizon ɗan yatsa yake saboda mugunta. To nan yan yatsu duka ake taunawa ko ɗaya? Aya. Amma sai Allah ya ce anamil jam'u anmula, anmula shine kan ɗan yatsa. To kaga nan ma wasu malamai suka ce min babi itlaqil kulli ma'a iradatil juz'i, an faɗi duka ana nufin wani ɓangare ba dukan ba. To amma wasu malaman sun ba da amsa irin wacce muka faɗa a can, suka ce ai ba mutum ɗaya ake nufi ba, da yawa ne. Addu anamil abin nufi adda kullu wahidin minhum anmulatahu, kowane ɗaya sai ya cizi ɗan yatsansa. To in mutane da yawa suka ciji ɗan yatsu ko kan ɗan yatsa, kaga saha an taqula addu alaikumul anamil. Ina fata an gane. To amma dai a larabci dama akwai haka da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kai. Ba'un ɗin nan ba'ut tab'id ce ko ba'ul mulasaka? Wasu malamai suka ce shashin kai ake nufi ba duka ba. Kaga amma sai aka ce bi ru'usikum, kai duka, shi ma min babi itlaqil kulli ma iradatil juz, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri.
To daka Ibn Mas'ud yake cewa na ji Hajjaju, ko A'amash yake cewa na ji Hajjaju yana karanta suratul Baqara akan mumbari. Shine bi ma'ana yaqulu alal minbari as-surata allati yuzkaru fiha al-Baqara was-suratu allati yuzkaru fiha Ali Imran, da kuma suratu Ali Imran yana faɗatta ita ma, wa suratu allati yuzkaru fiha an-nisa, da suratul Nisa yana faɗatta ita ma. Qala, ya ce fa zakartu dhalika li Ibrahim, sai na zo na faɗi wannan magana ga Ibrahimun Nakha'i. Ibrahimun Nakha'i yana daga cikin tabi'ai, an gane ko, kuma babban malami ne. Da haka Amash ya ce na ji Hajjaju yana faɗar waɗannan surori ko yana karanta wasu ayoyin cikinsu akan mumbari, yana nufin a yayin huɗuba. Sai na zo na gaya wa Ibrahim Nakha'i cewa yin hakan daidai ne. Faƙala, sai ce haddasani Abdurrahman ibn Yazid, ya ce Abdurrahman ɗan Yazid ya bani labari annahu kana ma'a ibn Mas'ud, cewa shi ya kasance tare da Ibn Mas'ud sahabin Annabi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, hina rama jamratal Aqaba, lokacin da Ibn Mas'ud yake jifan jifa wanda ake kira da jamratul Aqaba na ranar sallah. Fastabtana alwadiya, sai da ya shiga cikin kwazazzabo. Istibtan bi ma'ana dakhala albatan, ya shiga daga cikin kwazazzaban. Hatta idza hadha bi shajara, har sai da ya zo daidai da wata bishiya. Kaga a lokacin da akwai bishiya a wajen kenan, amma yanzu fa babu bishiya. To har sai da ya zo daidai da bishiya, a itaradaha, sai fuskance ta. Farama, sai ya jifa bi saba'i hasayatin, da ‘yan tsakonkwani guda bakwai, tsakuwar da bata wuce girman kan ɗan yatsa ba, ita ake kira da suna hasa, jam'inta hasayat, an gane ko? Ba a yin jifa da mulmulelan dutse, kamar yadda za ka sha mamaki, za ka yi ta ganin jahilci a wajen wannan jifan ko? Wani da takalmi zai yi jifan, wani ma bayan ya gama jefa duwatsun, wai tun da shaidan aka ce ake jifa, saboda haushi sai ya cire hula ya ƙara da ita, wani ma sai ya cire riga ya ƙara jefawa. Maƙiyin da baka ganin sa ya ka iya da shi, sai dai haƙuri. Kawai yi abin da Allah ya ce ka yi gwargwadon iko, shine maganin shaiɗan. Kar ka biye masa. To shi wannan ya fi ka dake shi da duk abin da zaka dake shi da shi, domin dan ka dake shi da duk abin da zaka dake shi da shi ba zai ji zafi ba. Amma babban jin zafinsa ya yaudare ka, ka ƙi yaudaruwa, ya hana ka kai abin da Allah ya sa ka ka ƙi ka yi, to ka gama da shi, ka gama da shi. Inda a ce girman dutse ne ke dukan shaiɗan, ya da tuni mutan farko sun kashe shi tun ana ganin sama. Amma ba wani dutse da zaka dake shi da shi wanda zai abin nan. Amma biyayya ga Allah, biyayya ga ma'aiki, ita tafi wa shaiɗan ciwo sama da me? Sama da duk wani duka da zaka yi masa, ko da kana ganin sa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo Tahiya, mutum ya rinka motsa ɗan yatsa haka in yana karanta tahiya. Wannan motsa ɗan yatsan da kake yi ba biyayya bace ga Allah da ma'aiki? To ta fi wa shaiɗan zafi sama da ka ɗau guduma ta baƙin ƙarfe ka danƙara mai, irin guduman maƙera. Wannan ɗan motsa ɗan yatsan ya fi masa zafi sama da duka da guduma. Kaga ashe biyayya ce ba me ba girman abin dukan ba. Yanzu wannan kaɗa ɗan yatsan da kake, ko sauran zamanin nan zai kashe ma? Amma shaiɗan ya fi jin zafin wannan kaɗa ɗan yatsan, shi ma na lokacin tahiya, dan kada ka tafi kuma kana ta haka, ai an ce a'a, sai a iya tahiya kawai.
Ba da lada.
Da haka biyayyar ita ce take masa ciwo, ba me ba, ba duk wani abu da za ka yi masa ba. Da haka lokacin da ka zo yin jifa, ka ɗauki murgune nan dutse ka jefa ko bulo ka jefa, aikin banza ka yi, bai san ma kana yi ba. Ya cuce ka ma a lokacin, saboda ka saɓa wa abin da aka ce ka yi. Kuma waje ne mai haɗari, ka ce za ka ɗauki ƙaton dutse ka jifa da shi a wannan wajen, in ka kuskure ka jefi wani fa. Shi yasa hikimar Allah, duwatsun da ake jifan shedan ɗin da su ƴan ƙanana ne, ko an samu kuskure sun subuce sun samu wani, ba za su yi masa komai ba. Amma mutane sai su yi ta jahilci, kaga ana ta hoton mutane. Wasu wato abin da zai baka mamaki, ga su tsofaffi fa, amma duk da haka suke wani abin da ko yaro ya kai mai dariya, amma tsoho tugub yana wannan, wani sai har yana wani harɗewa kamar zai karati. Allah ya sa mu dace. Da haka dai Abdullahi dan Mas'ud har sai da ya shiga cikin kwazazzabo, sannan ya fuskanci bishiya, sannan ya jifa da tsakonkwani guda bakwai. Yukabbiru ma'a kulli hasatin, a yayin jefa kowace tsakuwa sai yayi kabbara, Allahu akbar. Thumma qala, sannan ya ce, min hahuna, daga daidai nan. Kun ga jawabin ya fito ko? Daga daidai nan, wallazi la ilaha gairuhu, na rantse da wanda babu wani sarki da ya cancanta a bautawa sai shi, Allah kenan. Qama allazi unzilat alaihi suratul baqara, wanda aka saukarwa da suratul baqara ya tsaya. To ya za mu haɗa ruwayoyin guda biyu? Ruwayoyin in ka kalle su a zahiri suna da bambanci, ko ba haka ba? A can ya ce a nan aka saukarwa da annabi suratul baqara, hadha maqamul ladzi unzilat alaihi suratul baqara, nan ne inda aka saukar masa da suratul baqara. Nan kuma ya ce nan ne inda wanda aka saukarwa da suratul baqara ya tsaya. Akwai cin karo? Babu cin karo, abin a fili yake. A nan annabi ya tsaya ya ba da amsa directly, amma nan ne inda aka saukar da suratul baqara ya ba da amsa indirectly. Sannan a nan wanda aka saukarwa da suratul baqara ya tsaya ya ba da amsa directly kuma in full, a cike, domin ya yi bayanin tsayuwa, sannan ya yi bayanin wa yake nufi ya tsaya, annabi, sannan ya yi bayanin kuma saukar da suratul baqara. Babu cin karo a wajen. In ka haɗa ruwayoyin guda biyu za su ƙare ka da ilimi ne, su faɗaɗa maka tunaninka, ka gane abin da ake nufi. Kuma wannan shine ilimin sahabbai da fahimtarsu da faɗin fasaharsu. Wani lokaci su baka amsa direct, wani lokaci su baka amsa indirect, saboda sun sha ƙur'ani sun ƙoshi, littafi mai fasaha. Idan kana karanta ƙur'ani haka za ka yi ta gani. Shi yasa duk iya larabcinka in ba karanta maka malami ba, ba za ka iya fahimta ba. Dan wani abin larabcin naka zai zarce da kai, alhalin kuma an taka burki sai ka wuce. Yanzu mu kalli faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da jirajiran wata. Kalmar ahilla jam'i ne na hilal, hilal jinjirin wata. To suna tambayar ka game da jirajiran wata. Malamai suka ce me yasa aka yi masa jam'i? Saboda kowane wata jinjirinsa daban da na ɗan uwansa. Kar ka ɗauka jinjirin watan da ya fito a wannan wata na Zulhaji shi zai fito mana a Almuharram. A'a, na Zulhaji daban, na Muharram daban. Su jirajiran wata sabunta su Allah yake, da haka shi yasa ya musu jam'i. To ku kalli fa tambayar, sun yi tambaya ne akan jirajiran wata. Ma'ana me yasa wata duk watan da zai kama, in ya tashi kamawa sai ya fito ɗan ƙanƙani, saɓanin rana? Ita rana da girmanta take fitowa, da girmanta take faɗuwa. Amma shi wata ɗan ƙarami yake fitowa, a hankali sai ya girma, bayan sai ya gama cika ya girma kuma in zai ɓata sai ya rinka zaizayewa, ya zaizaye, sai ya sake zama ƙarami sai ya ɓata. Me yasa suka bambanta? Rana tana yin wancan, wata yana wannan. To amma ku kalli amsar da Allah ya ba su.
Sai ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ba a faɗi dalilin, ai dalili saboda shi wannan kaza ba a ce ba haka ba, sai aka ce qul ka ce da su hiya mawaqitu lin-nasi, su jirajiran wata alamomin sanin lokuta ne ga mutane, wal hajji har ma da sanin lokacin aikin haji. To yanzu amsa ta fito ko bata fito ba? Ta fito, amma a wajen mai ilimi wanda kwakwalwarsa take ja, wanda kwakwalwarsa ba ta ja ba zai fahimci amsa ta fito ba. Domin akwai wani abu da ake kira da al-uslubul hakim, salo ne na hikima. In kai tambaya akan wani abu wanda mahimmancinsa bai taka kara ya karya ba, in za a baka amsa sai a baka amsa akan wanda ya fi shi mahimmanci. Ga abin da ya fi kamata ka sani ba wancan ba. Yanzu ka san dalilin da yake sa wata ya zama ɗan ƙarami a yayin fitowa, ya girma, sannan in zai ɓace ya sake komawa ɗan ƙarami. Ina ruwanka da wannan? Ya shafe ka? Me ya shafe ka kai? Sanin lokacin ibada ya fi shafarka. Amma wancan aikin Allah ne, ka bar shi da kayansa. Kai ka kula da naka, shine abin da ya fi muhimmanci, ko ba haka ba? Yanzu kamar kai ne da abokinka kuna zuwa makaranta, duk sai aka yi jarabawa, sai ka zo ka ce wane, bayan an fitar da sakamako nawa ka ci? Wannan ya shafe ka? Gulma ce kawai ta kai ka. Idan ya so sai ya ce kai dai duba naka report sheet ɗin, ma'ana yi ta kanka, wannan shi ya fi damunka. To amma rashin sanin, rashin dogon tunani ne da ilimi yake sa ga abin da ya fi kamata ka sani sai ka bar shi ka tafi me neman wani abin da ba yi da alaƙa da kai, bai dame ka ba, bai shafe ka ba. Abin da ya fi kowane ɗan adam, ya fi muhimmanci a wajen kowane ɗan adam shine ibada da kuma sanin lokacin da ake yin ta. Amma ba sanin yaya Allah ya wata, yaya ya rana, yaya gina sama ba. In ka san yaya gina sama sai me? Ba ruwanka. Yanzu da a ce wani zai sanya Allah ya gina sama sai ya zama malami? Alhalin bai iya tsarki ba, bai iya alwala ba, bai iya fatiha ba. Wannan shi yake mai da kai malami, wancan baya kai mai da kai malami. Shi yasa zaka ga masana sanin sama, geographers ake ce musu ko aljawiyun, suna zama limamai. A ce ga wani gwanin geography shine limamin juma'a. Yana zama liman saboda ya san geography? Saboda me? Ba fil ɗin wannan ba ne. Shi wannan kawai wani faɗaɗa bincike ne da wani riba ƙafa, wai kura ta taka kwaɗo, amma ba shi ya kai ta dawa ba. Kura ce ta fito za ta je dawa ta yi farauta, tana tafiya sai ta taka kwaɗo, sai ta ce ribar ƙafa. Wannan ba shi ya fito da mu ba, amma dai mun ci riba, ba za mu ƙyale shi ba shi ma. Ina fata kun fahimci maganar. Ɗan adam ba sanin sama ne ya kawo shi duniya ba. Me ya kawo shi duniya? Bautar Allah ne ya kawo shi. Amma in ka gama sanin yadda za ka yi bauta, kana da estaran lokaci, sai kuma kai bincike ya aka yi aka gina sama. Amma fa wannan ba shine asali ba. Yanzu da za ka san yadda aka gina sama komai da komai, amma baka iya tsarki ba, baka iya alwala ba, baka iya fatiha ba, ya sunanka? Jahili a wajen Allah, lamba ɗaya. Na fata an fahimci wannan. To wannan shine. Da haka Abdullahi dan Mas'ud a nan yayi uslubul hakim ne, ya ba da amsa da abin da ya fita faɗin ma'ana, kamar yadda Allah yakan yi irin haka. A yi masa tambaya takaitacciya, shi kuma in ya tashi ba da amsa sai ya ba da wacce ta fita muhimmanci. Kamar yadda wani ne ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil bahar game da teku. Ruwan teku yana da zartsi, yana da sukari, gishiri mai ɗan karin abin nan. Shin za a iya alwala da shi kamar ruwan rijiya ne? Manzala da ya tashi bashi amsa sai bai amsa masa akan ruwan teku ba, sai ya ce huwa ɗahurun ma'uhu alhillu mitatuhu. Sai masa tukuici, ya masa alakoro. Shi iya ruwan teku ya tambaya, amma da aka tashi bashi amsa sai da aka yi masa mai gyara gyara. Domin duk mutumin da bai san hukuncin ruwan teku ba, to min babu aula ya kasa sanin hukuncin abincin teku. An gane ko? To da haka manzo Allah ya ce ai ruwan teku tsarkakakken ruwa ne, ma'ana za a iya komai da shi na ibada duk da zartsinsa. Kai bayan haka duk halittar da ke cikin sa ma a iya cinta ko ta mutu. Shi yasa wa ya taba ganin mahautan kifi masu yanka shi su feɗe? Ba a yi. Duk abin da yake cikin teku annabi ya ba da shi a dunkule, formula ce, za a iya ci. Za a iya ci daban da ina ci, ko ba haka ba? A garinku kuna cin kwaɗo?
Mai cin kwaɗo ya sunansa? Kowane suna ma za ku iya gaya masa, amma dai ana ci, halal ne. Shekaran nan na je Legas, ga alaba da lada, wai aka so a girmama mu sai aka kawo mana miyar ƙaguwa. Ni da alarama muka kalle ta, aka ce malam wannan fa da kuke gani sai babba ake ba. Na ce to mu a garinmu in an ci sunan kamaye haka ni ba zan ci ba. Alabar girma ku ba wanda za ku ba ya ci, amma mu ina ba ma ci, saboda a garinmu ba a ci, saboda ba wai dan haram ba ne. Yanzu kaga dan cana yana cin tana, me za ka ce mai? Kai za a baka duk kuɗin garin nan za ka ci tana? To abin da da yawan mutane ba sa ganewa, al'ada da addini. Al'ada mutanen Kano Hausawa ba sa cin tana, ba sa cin matsatsaku, ba sa cin ƙaguwa, amma addini fa. Yanzu idan na zo na ce annabi ya ci tana, ya ci matsatsaku, sai a ce na zagi annabi? Shi ya ce halal ne ci. Zai ce ku ci, ya ce ba zai ci ba? Halal ne ci. To yanzu kai a garinku ba a ci, shikenan saboda abu garinku ba a ci annabi ma ba zai ci ba? Shi annabin ɗan garinku ne? Shi zai bi ku ko ku za ku bi shi? Kala rawi ya ce annabi bai zo dala ba, da sai a samu dalawiyatun, sura dalawiyatun. Bai zo goron dutse ba, da sai a samu goron dutse wiyatun. Bai ma zo ba cira ba, ballanta da a samu ba cira wiyatun. Mu za mu bi shi, ba shi zai bi mu ba. Ba wai ka ɗauko abin da annabi ya yi ka ce wai dole sai ya dace da hankalinka da garinku ba. Yanzu hankalinka shi zai hukunta annabi ko ko shi zai hukunta ka? Annabi shi zai hukunta ka, ba hankalinka ne zai hukunta shi ba. Kuma yanzu ka ce wai da hankali za a fassara hadisai, to hankalin nawa? Na wanda ya kwanta a Dawanau ko na wanda bai kwanta ba?
Ba da lada.
Hankalin nawa? Ai ko hankalin ne na sahabbai za a hukunta, domin su ne Allah ya yarda da hankalinsu. Su ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu ula'ika humul muflihuna. Su ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Da shaidar Allah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Amma ba hankalin irinka ba, ina kake ba da hankalin wai? Wani ƙanina ne gaba gaba a gidanmu. To suna wasan jika da kaka da kakanmu. Shi gashi katoto, amma da 'yan yara ƙanana yake wasa. Kaga alamar hankali da matsala kenan. To sai an zo za a raba abinci, sai ta ce ku haɗa wa wane da yaran nan, ba su ne abokan wasansa ba? Sai ce haba hajiya, ni za ka ki raina mun hankali. Ta ce yau ina hankalin? Ai sai mai hankali ake raina, kai ina ka gan shi? Ai kai ba kama da hankali. Wanda aya ta shaide su su ne masu hankali, amma kai ina ka ga hankali? Wanda Allah ya ce ula'ikal ladzina hadallahu fa bihudahu muqtadi, su ne masu hankali. Amma kai ina kake lokacin da ake wannan maganar? Ba kai, kuma baka isa ka zo a lokacin ba. Baka isa ka zo a lokacin ba. Da haka miwa kanmu da kanmu adalci. Idan ka ce za a fassara hadisai da hankali, to amma hankalin nawa? Ka san dai hankalin ɗa daban da na uba. Ko a Hausa ana cewa abin da babba ya hango yaro baya hangowa. Wai me ake nunawa? Hankalin babba ya fi na me? Na yaro. To yanzu a addini muna da manyan da suka fi sahabbai, amma su ba su da hankalin da za su yi fassara. Yau sai kai ne mai hankalin da za ka fassara? Yanzu kai ne kake da hankalin da za ka yi musu gyara? Su ba su gane ba, kai ka gane? Dan Allah ka ga irin wannan karambani yana bani mamaki. Yaro ne kwata-kwata, tsare shi Qur'ani ca da shi daga suratu amma, juzu amma, ya kawo ma minal jinnati wan nasu, ko bai karanta ba ya jera surorin, ba ya karanta ba, amma wan nazi'ati, abasa, kaza zuwa minal jinnati nasi, ba zai iya ba, amma wai shi yake wa sahabbai gyara. Wannan wani irin zamani ne haka? Wannan rawar kai da me tai kama? Shi kansa uban tawagar, wani daga cikin lauyoyinsa yake ban labari, lauyoyin da suka matsa shi a kotu, ya ce mun zo mu masa wankin babban bargo malam wata rana da aka tsara shi a kotu. Ranar mun zo da alarammomi gangaren suna zaune, muka ce ka haddace Ƙur'ani? Sai ya shiru.
Suka ce mun so, ya ce eh, mu ce a jamar, duk izu a jamar. Ashe ƙaryar banza ce, ƙarya yake a gaban yara. Ya ce wai yana da hadda, shi ma haddarsa ɗan zanzana ce ta taɓa ta, amma in yayi farma zai buge zanzana. To ka buge zanzanar ba. Kuma ni na taɓa jin inda ka zama malamin addini baka san abu ba. Ya yadda bai haddace Qur'ani ba, bai san shi ba. Ba inda malaman musulunci suka yadda ka kai ka zama mujtahidi ba ba hadda Qur'ani ba, a taɓa wannan ba. Duk shuruɗul mujtahid farko ya zama ya haddace Qur'ani, ya san shi ciki da bai. Amma shi ba maganar fa ya haddace ba, ba ya san shi ba, da a gaban idansa ba kasa jan ayat daidai yake. Da sana abin da ya kamata mutane su gane, jan baki daban, fassara daban, larabci daban, ilimi daban. Abin da yawa mutane idan an ce jahili ne suke musu, ai yana jan larabci. Nancy Ajram tana balarabiya ce, Nancy Ajram kuma ta fi shi a larabci, balarabiya ce uwa da uba, amma malama ce? Hausa daban, kuma ya zama kana ka karanci Hausa daban. Yanzu duk nan ba mu Hausa, amma muna da certificate akan Hausa? Ba malaman Hausa ba ne ba mu. Wani abin da kake karantawa a gari, idan ka je jami'a sai a gaya maka wannan kalmar ga asalinta, kuma faɗarta a waje kaza ma kuskure ne. Amma kai kawai a titi ka tsince ta kake ta faɗa, ka ji babanka da babanka ne suna faɗa ka ɗora. Ilimi daban, yare daban. Shi yasa larabci a jami'o'i yana bayyana ne a faculty of languages, linguistic. Yare ne larabci kamar Hausa, amma ilimin addini department ɗinsa daban, Islamic studies ne. Da yawa sai suka ɗauka don yana jan baƙi fasara ma daidai ce. To baƙin ma ba kowanne yake jawowa daidai ba. Kuma ka gama duk jan wani baƙi kai daidai, in ka faɗa a Ƙur'ani sunanka me? Ga baƙin da ya kamata ka iya, ba wancan shiriri ba. To amma sai su ga in an ce ba malami ba ne, ce ai jahilci aka yi. An tambaye shi a kotu, a ina kai karatu? Yace ai shi tun da babanka ya rasu, a gaban wani malami kai karatu? Yace ai duk Kano ba ɗan da ya isa ya durƙusa gabansa ya karatu. Wannan akwai hankali a cikinsa? Babansa ma yana karatu a wajen wasu malaman Kano da ransa. Mu mun san malaman babansa, wanda in littafi yayi sai ya tako da kansa ya zo sun gyara mai. Malaman Kano gyara nawa suka yi babansa? Kai da babanka malami ne, ka ce a Kano babu malamin da zai karantar da kai? Dan Allah wannan mai hankali zai faɗe shi? Muna daɗa fito muku da dalilan da suke nuna akwai lauje cikin naɗi. Suna ganin kawai buga ƙirji muka yi muka ce yana da matsalar hankali. Kotu ce ta fara faɗa. Mu daman da mun faɗa a farko za ku ce hasada muke masa. Kuma ku je da wani ɗin ku gani in babu fayil ɗin. Waɗannan maganganun duk da ake faɗa, hankali lafiyayye zai faɗe su ne? Yanzu ka ce duk garin Kano kai ba wanda ya isa ka durƙusa kai karatu a gabansa, to saboda me? Saboda shekarunsu ba su kai ba? Ka girmi kowa kenan a Kano? A'a, saboda iliminsu bai kai ba? Ka fi ko yanzu dan Allah ka ce ka fi kowa ilimi a garin Kano, wannan alamar hankali ce ko ta hauka? Billahi lazi wannan ba hankali bace ba. Ba hankali ba ne ba ko kaɗan. To da haka dai ya ƴan uwa mu gane cewa ilimi daban, larabci daban. Larabci yare ne kamar Hausa, amma ilimin addini tsangayarsa daban ko a jami'o'in ilimi. Idan ka je za ka karanci larabci sai a ce tafi languages, da larabci da yarbanci da Hausa da Faransanci da turanci duk tsangayarsu ɗaya. Shi yasa ka je inda ake koyan larabci za ka ga hadda arna, hadda arna suna zuwa su karanci larabci. Amma ka je inda ake karantar addinin musulunci, nan ba kowa za ka tara a wajen ba, ba kowa za ka tara a wajen ba. Da haka mu rinka bambance tsakanin tsaba da tsakuwa. Kuma shi yaren addini sai wanda ya karanci addini yake fahimtarsa. Shi yasa yadda za ku gane a fili, ga hadisai nan duk malaman musulunci sun fassara su, amma shi da ya zo sai fassararsa daban da ta saba ta kowa. Sabuwar fassara fil a leda, sabuwar fassara fil a leda. Addinin nan da ya sama da shekara 1440 da wani abu, kullum muka zo darasi sai mun faɗi kwanan wata. A ce mutanen da suka rayu wannan dubin shekara ba wanda ya gane fassarar kaza ko ya iya yin ta daidai sai kai a yau. Kuma a ce Hadisi ne a littafi, malami ya kawo littafin, malamin nan ka dogara da littattafansa, kai masa shaida masoyin annabi ne, amma kuma ya kawo hadisi kuma ka ce wannan hadisin kin annabi ne. To wace tufka da warwara ta kai wannan? Alqadi Iyad yana cikin waɗanda suka yi sharhin Sahih Muslim. Duk hadisan da muka kawo muka ce kaza kaza, Alqadi Iyad ya riga mu ganin su da shekara sama da 1000, ya kuma yi sharhin su, kuma yana da littafin Ashafa. Ku a gidan kuma a shekara a lokacin da kowa yake tafsirin azumi yana karanta Qur'ani, ko Ashafa kuke yi, ko ba haka ba? Hacce ake ciwo in ya gagara, ko Qur'ani aka sauke aka kasa warkewa, a sauke Ashafa. Duk ku kuke faɗa wannan. Amma mai ashafar a yau ya kawo hadisi ya sharhi, kuma kun ce hadisin kin annabi ne. To ku wurgan da ashafarsa, ko ba haka ba? Sai ku wurgan da ashafarsa. Allah ya sa mu dace. Da haka dai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, anan ya bada amsa gamsasshiya cikakkiya, amma ga wanda ya je ya karanta a gaban malamai, ba wanda ya buɗe da kansa ya karanta ba. Da ire-iren waɗannan fasarori wanda dole ne sai an je makaranta ake samun su, ba wai da ka ba, ba wai akan titi ake tsinta su ba. Ilimi kimarsa da darajarsa ta fi ƙarfin haka. In dai annabi da kansa Allah zai ce ga malaminsa, kai kuma ka ce baka da malami, to wawa ne zai ɗauka kai wani burgewa kake yi. Amma duk mai hankali ya san ka sauka daga kan hanya. Manzo Allah da kansa fa Allah yake cewa allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ya koya mai. Waye mai tsananin ƙarfi? Mala'ika Jibrilu. Ma'ana har manzo Allah yana da malami. Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar ka abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka aziman, lalle falalar Allah a gare ka babba ce. Annabi Musa an tambaye shi waye kai ka ilimi, ya ce babu. Allah ya ladabtar da shi, ce a'a, ba a yi wa ilimi wannan hawan ƙarawar, ya fi ƙarfin haka. Da haka ilimi baiwa ce ta Allah, kuma kogi ne, duk yadda kake da shi sai dai kai wanka a gefe. Kuma shi ilimin addini maɓuɓɓugarsa shine annabi da kuma sahabbansa. Ina fata an gane, waɗannan su ne maɓuɓɓugar ilimi. Duk abin da ba annabi ya zo da shi ba, ba sahabbansa suka zo da shi ba, to wannan magana shaci faɗi ce in dai da sunan addini ne, shiriri ta ce kawai, ka rabu da ita don ka zauna lafiya. Da haka Ibn Mas'ud yake cewa qama allazi unzilat alaihi suratul baqara, anan ne wanda aka saukar da suratul baqara ya tsaya, abin nufi a lokacin da zai jifa. Da haka hujja ta bayyana, daga cikin kwari ake tsayawa a sa maka a hagu in za a yi jifa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Hajj, babu yukabbiru ma'a kulli hasatin, babu tafdilil halqi ala at-taqsiri wa jawazu at-taqsiri, babin da yake bayani akan fifikon kwalkwabo akan saisaye ga wanda ya je aikin haji ko umra, tare da ya halatta shi ma a yi saisayen. Amma dai inda zaka ji ana cewa a yi aski, a yi aski, a yi aski a aikin haji ko umra, to yin kwalkwabo a wannan wajen ya fi falala sama da yin me saisaye. To wannan shine abin da zamu ji. Shi yasa wasu daga cikin malaman musulunci ma suka ce ba inda ya halatta mutum ya rinka kwalkwabo sai in aikin haji ne, sai dai in yana da wata larura a kansa. Amma asali saisaye aka sani ba kwalkwabo ba, sai dai aikin haji. Aikin haji ne sai kwalkwabo ya fi me saisaye. Daga cikin dalilan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Fath, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum, sannan yace wa muqassirina. Lallai Allah ya gazgata mafarkin annabinsa, lallai za ku shiga masallaci mai alfarma shine Makka, aminina kuna cikin aminci, muhalliqina ru'usakum kuna masu kwalkwale kawukanku, wa muqassirina wasu kuma sun yi saisaye. An gane ko? To kaga sai aka gabatar da masu kwalkwabo akan masu me saisaye, gabatarwa ta nuna falala. Na fata an gane. Yana daga cikin yadda ake gane abu kaza ya fi abu kaza, ya zama abu kazan nan shi Allah ya fara faɗa kan ya faɗi kaza, to wannan faɗa a farko ta nuna wannan ya fi na biyun. To anan malamai sun kafa hujja da wannan aya akan falalar kwalkwabo a aikin haji ko umara akan me saisaye. To sannan kuma za mu ji ta fuskar hadisi.
Hadisi mai lamba ta 818. Hadisu Ibn Umar radiyallahu anhu ma, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Kana yaqulu, Ibn Umar ya kasance yana cewa halaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi hijjatihi ko hajjatihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kwalkwabo ne a aikin hajjinsa. Da ya zo aski kwalkwabo yayi a me a aikin hajjinsa, shine hajjin bankwana da yayi, hajjatul wada. To kako tunda annabi yayi kwalkwabo, ya nuna kwalkwabon yafi me saisaye. Domin ita ka'ida a wajen malaman musulunci tun daga kan sahabbai har Allah ya naɗe ƙasa, duk abin da annabi yayi to shine mafifici. Kai ko ba shi yayi ba aka yi masa, to wannan abin shine mafifici. Domin a ka'idar Allah duk wani abu na annabi first class ake bashi. Da Allah zai bashi littafi sai bashi wanda ya fi kowanne, shine Qur'ani. Da zai bashi sahabbai sai ya bashi waɗanda suka fi kowanne. Da zai bashi gari sai ya bashi wanda ya fi kowanne. Duk wani abu da ka sani Allah zai ba annabi, yana bashi mai first class, first class. Da haka duk wani abu da yake guda biyu, yadda ake gane wanda ya fi a mataki na biyu shine wanne annabi ya yi. Idan annabi ya yi kaza, to ko da wancan ɗin ya halatta, wannan ɗin ya fi saboda shi annabi ya yi. An fahimci wannan? Da aka saisaye ya halatta, amma kwalkwabo ya fi shi saboda me? A aikin haji ko umara. Saboda me? Saboda annabi kwalkwabo ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ce a askin aikin haji da annabi ya yi kwalkwabo ya ba saisaye ba. Wannan ma hujja ce. Akwai wata hujjar bayan wannan da take daɗa nuna abu ya fi. Yanzu mun faɗi hujjoji guda biyu. Hujja ta farko ya zama me? Allah ya fara ambatan abu a Ƙur'ani kafin ya ambaci ɗayan. To fara ambato yana nuna me? Fifiko. Ɗaya kenan. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi abu ko a yi masa, to wannan yana nuna me? Fifiko. Yayi kamar saisayen, kaga a kwalkwaban anan yi kwalkwabo yayi bai yi saisaye ba, to wannan ya nuna kwalkwabo ya fi saisaye a aikin haji ko umra. A yi masa kamar kabari, ana shakku ana lahadu. Ga wanda ya san yadda ake gina kabari, kabari yana da style biyu wajen ginawa. Wanda muke yi yanzu a ƙasanmu shi ake kira shakku mai fake, akwai kuma lahadu. An gane ko? Shakku mai kai, lahadu kuma mai fake. Shine a gefe bayan an tona babban ramin sai a raraki ƙasar gabas, a ciro ta, a ciro ta, a ciro ta, sai a shigar da mutum kamar an sa shi a cikin wani akwati. Shi galibi wannan an fi yin sa a ƙasar da akwai namomin dawa, inda kura ko wata dabbar dawa take haƙawa ta ci mutum. To idan aka zo ba za a yi kabari irin wanda muke yi ba, saboda dabba in ta zo tana tona, in irin namu ne kai tsaye za ta kai ga abu. Amma aka yi mata wayo sai aka bagarar da ita, an yi ramin amma sai aka ɓoye shi a gefe, aka rufe gefen. To in ta tona ta tona bata gan shi a nan ba, sai ta ɗauka babu, sai ta tafi. Shi kuma wannan irin namun wanda ake yi an fi yin sa a wajen da ƙasa ba ta da tauri, tana rushewa. Domin shi kuma wancan in ƙasar tana da laushi ba zai yiwu ba. Da haka shi namu ƙasa mai laushi tana iya yin sa, amma shi wancan sai ƙasa mai tauri take iya yin sa, wacce ba za ta rubto ba. Domin ka yi rami kuma ka raraki ramin bai rubta ba, yana nuna ƙasa wajen tana da mai tauri, tana da ƙwari, tana da danƙo. Ina fata an gane. To yanzu a cikin wannan nau'in guda biyu na kabari wanne ya fi? In kana so ka ba da amsa a sauƙi, in ka fahimci wannan karatun sai ka ce wanne aka yi wa annabi? Wanda aka yi wa annabi shi ya fi. Saboda waccan ka'idar da muka nuna, duk abin da aka yi wa annabi shi Allah ya fi so. Saboda Allah irin ƙaunar da yake wa annabi baya bari a yi masa abin da yake na ƙasa, kullum sai dai a yi masa me na sama. Da wannan ne muke ta rigima da masu ƙirƙire-ƙirƙiren salati. Ko an yadda zaka iya construction, ka haɗa larabcinka ka tashi wani salati, to amma da naka da wanda annabi ya yi kansa fa, da wanda Allah ya masa fa, to ina da haɗi? Ai ba haɗi, ko ba haka ba? Inda an yi haka, duk da ka fahimci wannan karatun, duk da ba a yi rigima da kai ba akan salati kaza salati kaza, ga wanda annabin ya wa kansa, ga wanda ya koya wa sahabbansa ya ce ku yi min, kuma har ka tsaya kana na wani, ko da na wani ya halatta, ko ba haka ba?
To da haka dai Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah yayi kwalkwabo a aikin hajjin sa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin Kitabul Hajj, babul halqi wat taqsiri inda al-ihlal ko? Na'am. Hadisi mai lamba ta 819, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a lokacin da ya tsayuwa Arfa yake addu'a, sai ce Allahumma rahamil muhalliqina. Cikin addu'o'insa da ya na aikin haji, Allah ka ji kan masu kwalkwabo. A nan annabi yana so ya zaburan ne ya kwaɗaitar a kan yi, sai ce ya Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Kamar kai ne ka zo cikin ɗalibanka sai ka ce duk wanda ya amsa tambaya na Allah ya masa albarka. Me kake so ka yi? Zaburarwa da kwaɗaitarwa. To kaga wannan mata na daga cikin hanyoyi da ake gane abu yana da falala, annabi yayi wa mai yin abin nan addu'a. Domin shi annabi addu'arsa kamar ba da award ne, shi kwa ba da award yana nuna mai yarda da jinjina na wani abin alheri da kai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu a aikin haji fa, sai ce ya Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Yana sane sallallahu alaihi wasallam. Qalu, to saboda ya ga da yawan sahabbai su sai suka yi, sun ƙi yin kwalkwabo. Saboda shi kwalkwabo duk da yana da falala, amma zai fito da muninka, a gane kanka ƙwarnawa ne.
Ba da lada.
To mutane ba sa so a gane kansu ƙwarnawa ne, ko ba haka ba? To shi kuma manzo Allah yana so ya nuna maka kwalliya daban, kuma yin ibada a samu lada daban. Wani lokaci abin da baka so yana cin karo da kwalliya, to shi kuma Allah shi ya fi so, in kai ya kafi samun lada. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fuskanci da yawan sahabbai sai suka yi, kuma yana so ya nuna musu kun yi fa asarar lada da yawa, sai ce Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Qalu, sai suka ce wal muqassirina, ya ma'aikin Allah a sa masu saisaye ma har da su, su ma Allah ya ji kansu. Sai ya ki faɗa. Ba yana nufin su ɗin kar Allah ya ji kansu ba, dan kada wani ya ce to ai gashi ma annabi bai ce Allah ya ji kansu ba, saboda sakarci da rashin fahimta. A'a, ai kwaɗaitarwa ake yi. Da haka annabi yana sane da suka ce a sa masu saisaye ma, sai ya kisawa. Ƙala, ya sake cewa Allahumma rahamil muhalliqin, Allah ka ji kan masu kwalkwabo. Ƙalu, suka sake cewa ya ma'aikin Allah wal muqassirina ya Rasulullah, har da masu saisaye ma ya ma'aikin Allah, su ma ka ce Allah ya ji kansu. Sai ya ki faɗa. Ƙala, ya sake cewa Allahumma arhamil muhalliqina, sannan ƙala wal muqassirina, Allah ka ji kan masu kwalkwabo sannan da masu saisaye. Kaga kenan in lissafi za a yi gwari-gwari, in maki za a bayar, mai kwalkwabo yana da maki 75, kai kuma mai saisaye kana da maki nawa? 25. Domin sai da annabi yawa masu kwalkwabo addu'a sau uku, sannan yawa masu saisaye sau ɗaya. Amma fa wannan duk aikin haji ne, dan kada wani ya ji yanzu ya je ya samu wanzan a yi masa kwalkwabo. Malaman musulunci da yawa sun ce kwalkwabo a gida bai da lada. Sayyidina Umar dukan ma masu kwalkwabo yake a gida. Saboda me? Saboda annabi ya ce sifa ce ta khawarij. Khawarij a yaren zamaninmu yadda zaka fahimta shine yan Boko Haram, masu kashe sahabbai, domin wannan mummuna aƙida tun zamanin sahabbai aka same ta. Su ne suka kashe Uthman, su suka kashe Ali. Mutanen da suke da'awar su musulmi ne amma suna halatta jinin musulmi, suna kafirta su, daga kan sahabbai suka fara. Da haka manzo Allah ya faɗa a hadisai da yawa, ya ce na daga cikin alamun da za su zo muku da shi shine kwalkwabo. Yanzu ne suka daina kwalkwabo, amma ko zamanin mai tatsi ne, yan tatsi ne ba su da aski sai mai kwalkwabo. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana kwalkwabo a zaman gida dan ka ai kama da su. Amma malamai suka ce hanin ba na haramci ba ne, hani ne na kar ka shiga cikin waɗanda ba kai ba a ɗauka kai ma su ne. Da haka waɗansu malamai suka ce babu laifi, Hassan da Husaini suna yin kwalkwabo, ba laifi ba ne in an yi kwalkwabo. Amma wata rana sai na Umar ya ga wani mutum da kwalkwabo, amma kwalkwabon ya fara gashi. Ya ce wannan askin sai kai ko kwalkwabo ne? Ya ce a sarkin muminai, kwalkwabo ne, sai dai ya fara gashi. Ya ce to Allah ya soka, da ka zo min shi yana kyallin nan, da ka ga yadda zan ma. Da haka dai malamai suka ce duk hadisan da suka hana kwalkwabo ba haramtawa suka yi ba, karhantawa suka yi.
Dan kada ka saje da mutanen banza, dan gudun kada wata rana ƙura ta tashi a ɗauka kai ma su ne a gama da kai. Ina fata an gane. Domin musulunci yana guje maka dukkan wani abin da zai jefa ka cikin shubha da ruɗu da rikici. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. A ƙarshe ce faman ittaqa shubahat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Duk wani abu da zai kawo rikici ka fita daga cikinsa, ka kuɓutar da mutuncinka, ka kuɓutar da addininka. Ina fata an gane. Dan kar ka jefa kanka a cikin zargi ko ka jefa kanka a cikin rikici. Allah ya kiyaye. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hajj, babul halqi wat taqsiri inda al-ihlali. Kuma lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Okay, akwai raguwa hadisi ɗaya ko? Inji ma ya tsayar da mu. Ya duba a gani me ya tsayar da shi. A'a, in injin ya dawo za mu cika. Akwai sauran hadisi guda ɗaya za mu ƙarasa. Hadisi na 20, hadisu Abi 820, hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allahumma ghfir lil muhalliqina, ya Allah ka gafarta wa masu kwalkwabo a aikin haji ko umra. A can yayi amfani da irham, a nan kuma igfir. Akwai bambanci tsakanin igfir da irham? Eh, akwai bambanci. Bambancin shine idan mutum yayi laifi Allah ya yafe, daban da kuma in yayi laifi Allah ya gafarta. Yafewa shine ya zama bai kama ka da laifin ba, amma kuma an san kayi, amma ba za a yi maka uquba ba. Yafewa kuma shine ya rufa ma asiri ko ganin laifin kar a yi. Da haka shi yasa sau da dama a addu'a za ku ga annabi yana haɗa biyun, ko ƙur'ani ma ya haɗa biyun. Rabbi gifir warham wa anta khairur rahimin. Allah ka ɓoye laifin kuma ka yafe, dan kai ne fiyayyen masu yafiya. Ku gane akwai bambanci a kama ka a ce wane ya aikata laifi kaza amma an ƙyale shi, to nan an yafe amma ba a gafarta ba. Gafartawa shine ɓoye laifin ma kada kowa ya sani. To da haka annabi ya yi musu addu'a da nau'i biyu: Allah ka yafe musu kuma ka ɓoye laifinsu kada a sani. Allahumma arham, ka yafe. Allahumma ghfir, ka rufe. Ina fata an gane. Allahumma ghfir lil muhalliqina, ya Allah ka rufe laifuffukan masu kwalkwabo. Qalu, sahabbai suka ce, wal muqassirina, da masu saisaye ma. Qala, sai annabi ya ce, Allahumma ghfir lil muhalliqina, ya Allah ka gafarta wa masu kwalkwabo. Qalu, sai suka sake cewa, walil muqassirina, hadda masu saisaye ma. Qala ha thalathan, sai da ya faɗa sau uku bai sa masu saisayen ba. Qala, sai ana ukun ya ce, walil muqassirina, har da masu saisayen su ma. Shi ma wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, kitab na 15, wanda shine Kitabul Hajji, babi na 127, shine babul halqi wat taqsiri inda al ihlal. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.